Mai saurare, barkanmu da sake kasancewa da kai ta cikin wannan littafi mai suna Shimfiɗar Aurena, kashi na 1, wanda fasihin marubuci MIM ya wallafa shi. Ga mu a babi na 9. Sunana Muhammad Ai Muhammad Asoke Lefe da nake karanto mana shi sannu a hankali. Amma idan yanzu ne farkon zuwan ku wannan tasha ta Rimi Online TV, to ku danna mana subscribe da liking, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Rimi Online TV. Idan ba ku manta ba, mun kwana ne a daidai lokacin da Ummi take tsarawa Anuwar irin halin da take ciki da kuma tunanin idan ta rasa shi yaya za ta yi da rayuwarta. Wai gawarta ke da wahala sai ta hango motar tsohon mijinta ya nufo inda suke a guje. A nan muka kwana, yanzu kuma littafin na Shimfiɗar Aurena zai ci gaba. Anwar ya ce, "A'a, wannan wane ne ya danno kanmu a guje da mota haka? Shin bai san ba a wasa da ƙarfe ba? Dala tashi mu koma gefe." Abinda Anwar ya faɗa kenan a fusace. Ita kuwa Ummi ta san motar tsohon mijinta ce, ta ce, "Ƙyale shi ya ƙarasu, kuma wane ne? Ai idan dai yana da hankali ba zai bige mu ba." Bata nuna wa Anwar ko kaɗan akwai wata sanayya tsakaninta da mai motar ba. Yana zuwa ya buɗe ƙofa ya buga ta da ƙarfi, sannan ya ce, "Haba Ummi, so kike na rasa rayuwata?" Jikin shi na rawa ya nufo inda take, yana faɗin, "Kin san zafin kishi irin nawa, ko ɗan uwanki ƙaninki wadda kuke ciki ɗaya da shi ban yarda ko kaɗan na gan ku tare ba. Amma ya zan ganki da namijin da ban taɓa ganin shi ba a rayuwata? Shin ba kya ƙaunata ne? Shin ba kya so na ne?" Fashewa i da kuka tamkar macen da aka gaya mata mutuwar wani ahalinta. Ummi abin ya ba ta mamaki matuƙa, Anwar kuwa zama ɗan kallo ya yi. A ƙarshe suka haɗa ido, ita ma wani hawaye ne ya kwararo daga idanunta wanda ya ci gaba da ɗesa a kan mayafin da ke hannunta. Anwar ya ce, "Dama Ummi, ba ku rabu da tsohon mijinki ba, amma kika karɓi soyayya ta? Shin dama duk abubuwan da kike faɗa min cewa idan babu ni ba za ki rayu ba, kina faɗa ne kawai don daɗin zance? Shin dama Ummi, idan na baki kaina ke ba kanki kika bani ba? Amma Ummi, baki kyauta wa rayuwarki ba, kuma kin ci amana ta, ba kuma zan taɓa barin hakan ba. Sai da kika lallaɓa ni na sallama na yarda da cewa na sami matar aure. Shine karo ɗaya kika juya min baya, kuma sai da kika gayyace ni ma mu tattauna da ke, sannan kika yi wa tsohon mijinki waya don ki wulaƙanta ni? To babu komai, abin da kika yi min aniyarki ta biki, na gode." Juyawa ya yi zai tafi inda Ummi ta riƙo wani ɗan shirami da ke kan wuyan shi tana faɗin, "In dai ka tafi to ka tabbata cewa za ka ziyarci jana'izata a gobe-goben nan." Tsohon mijin Ummi abin mamaki ya bashi yana faɗin, "Ummi, waye wannan? Wanne kucakin ne? Wanne daƙiƙin ne? Wane ne ya asirce ki haka da kike tunanin ya ma fi ni matsayi? Ki sake shi kawai. Idan kuma ba haka ba, kamar yadda kika ce zai ziyarci jana'izar ki, to ke ma za ki ziyarci tawa. Wallahi Ummi, matuƙar biki lamunce kin aminta da dawowa gidana ba, to babu shakka.
Idan na mutu ke ce sila. Haka Ummi ta ci gaba da ɗaukar zafi, kanta tamkar ya fashe. Zuciyar ta bugawa take, tana wani huci. Ƙwalla ƙara ta yi ta sunkuya inda dukkaninsu suka yo kanta a guje. Abin da ya faru kenan daga ɓangaren Ummi. Daga ɓangaren budurwa Fahima, a yau ne take fitowa fili domin bayyana wa Hajiya Yalwa mai dalilin aure irin yadda fa take tsintar kanta. Ta ce, a koda yaushe nakan yi amfani da kayan biyan buƙata domin gamsar da kaina, kuma ina jin daɗin gamsuwar. To amma kuma jin wa'azi da kuma irin larurorin da mai istimna'i, wato biya wa da kai da kai buƙata, ake bayyanawa ya firgita tunanina kuma ya sa ni jin tsoron Allah, tunda ko da yaushe zan iya rasa rayuwata. Ta ce, tabbas na ji mummunan labari kuma na tafka mafarkin da ya firgita ni, nake ganin ma kamar ba lalle na samu rahamar Allah ba. Daga cikin irin abubuwan da na ji a abin da ya shafi istimna'i shine, ta ce, bari dai na kunna miki abin da na kamo a danne-danne na cikin waya. Wani yana cewa istimna'i shine wasa da al'aura wajen biyan buƙata, imma ya zama da hannu ne da duk wata hanya da mutum zai iya biya wa kansa buƙata shi kaɗai, mace ko namiji. Sai na ji kuma ya ce hukuncinsa a Musulunci haramun ne da ijma'in malamai. Ina bin sa sannu a hankali, sai na ji ya ce illolin istimna'i: na farko, yana jawo fushin Ubangiji. Na biyu, yana karya garkuwar jiki. Na uku, yana haifar da matsanancin ciwon sanyi. Na huɗu, yana haifar da yawan ciwon kai. Na biyar, yana haifar da raunin idanu da raunin jiki. Na shida, yana haifar da yawan bacci da kasala. Na bakwai, yana haifar da matsanancin ciwon kafaɗu da ciwon baya da ciwon gaɓoɓi. Na takwas, yana haifar da jin zafi yayin saduwa ta aure ga namiji ko mace. Na tara, istimna'i yana hana haihuwa ga namiji ko mace. Na 10, istimna'i yana haifar da ƙanƙancewar gaba ga maza. Na 11, istimna'i yana haifar da bushewar gaba ga mace. Na 12, istimna'i yana haifar da raunin sha'awa ga maza ko mata. Na 13, istimna'i yana haifar da yawan damuwa. Na 14, istimna'i yana haifar da yawan bugun zuciya da ƙarfi. Na 15, istimna'i yana sa jikin mutum ya dinga karkarwa. Istimna'i yana haifar da yawan mantuwa. Na 18, istimna'i yana haifar da larura mafitsara ga namiji ko mace. Na 19, istimna'i yana kashe gaban namiji ko mace gaba ɗaya. Na 20, istimna'i yana haifar da ciwon daji, wato kansa. Na 21, yawan mantuwa, rashin riƙe karatu. Na 22, yana haddasa yawan zubewar ciki ga mace idan mijinta ya taɓa yi a baya kafin ya yi aure, ko ita macen ta yi a baya. Na 23, yana haddasa ciwon zuciya. Na 24, yana haddasa ciwon ƙwaƙwalwa, a ƙarshe ya zama hauka. Wayyo, Ina jin wannan hankali na ya dugunzuma, na birkice, na ji kamar da mutu. Wannan ya sa nake fatan samun miji, wallahi ko talaka ne. Ni zan sanya babana ya bashi jari na aure shi na shiga daga ciki. Duk da na ji malamin ya ce ga hanyoyin rabuwa da shi, mutum ya ji tsoron Allah ya daina kuma ya aure. Wallahi tsoron Allah ya kama ni, kuma burina na gana ya aure. Hajiya Yalwa mai dalilin aure kawai kallonta take cikin mamaki, inda ƙwalla ta cika idanunta. Bata tsaya ba, ta ci gaba da kunna wannan rikodin bayan kallon kallo da suka yi. Sannan mutum ya daina yawan keɓewa shi kaɗai da daina kallon fina-finan batsa. Don haka sai ya ce kuma duk wanda ya daina wannan ɗabi'a ta biya wa kai da kai buƙata domin gamsarwa, wato istimna'i, sai ya nemi garin habatus sauda, garin haltit, garin kusdul Hindu, garin albabunaj, garin tafarnuwa. Da farko za ka haɗa waɗannan kowanne kamar cokali 20, banda halti shi cokali 2, sai ka haɗe su a waje ɗaya, a rinƙa ɗiban cokali ɗaya ana tafasawa da ruwa kofi 4 da kemon da lemon tsami guda 2, a rinƙa shan kofi 1 safe, kofi 1 rana, kofi 1 dare. Kin ji abin da na saurara ya sake dugun zuma min zuciya, na ji kawai ne aure. Ki taimake ni da samar min mijin da zan aura don Allah. Hajiya Yalwa ta fashe da kuka mai ɗaukar hankali. Hajiya Yalwa dafa ta ta yi. Suna cikin wannan batu ne muka ga shigowar Anuwar a fusace yana faɗin, Hajiya Yalwa, abin da zaki min kenan? To masu saurare, gashi mun kwararo, lokaci ya riga ya cin mana. Ga masu neman ƙarin bayani, 07034535578. Sai mu haɗu da ku a shiri na gaba. A madadin marubucin wannan littafi MIM, sai kuma kamfanin Rimi Online TV da suke ɗaukar nauyin kawo muku. Ni da na karanto muku wannan littafi mai suna Shimfiɗar Aure na kashi na 1. Naku Muhammad Ai Muhammad Asoke Lefe nake cewa saduwar alkhairi.